Hijira, daidai kenan da 26 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni, Khadija Nasir. Hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta ce ta kammala jigilar maniyyatan jihohin ƙasar nan biyar a jigilar maniyyata da take yi zuwa ƙasa mai tsarki. Cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na X, ta nuna cewa kawo yanzu hukumar ta kammala kwashe maniyyatan jihohin Kogi da Nasarawa da Edo da Oyo da kuma jihar Ogun. Hukumar ta kuma ce kawo yanzu ta yi jigilar maniyyatan ƙasar nan fiye da 18,700. NAHCON ɗin ta kuma ce tana dab da kammala kwashe maniyyatan jihohin Yobe da Bauchi da Osun da Legas da kuma Kebbi har ma da Abuja. Tsohon shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC, Ibrahim Lamorde, ya rasu. Marigayin ya rasu yana da shekaru 61 a duniya. Majiyoyi daga iyalansa sun ce Lamurde ya rasu ne a Masar, inda ya tafi neman magani a yau Lahadi. An haife shi a ranar 20 ga watan Disamba na shekara ta 1962. Lamurde ya shiga aikin 'yan sandan Najeriya a shekarar 1986 kuma ya yi ritaya a matsayin mataimakin babban sifetin 'yan sanda a shekarar 2021. Yayin da yake ɗan sanda, ya riƙe muƙamin shugaban hukumar EFCC tsakanin shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Lamurde shine shugaban hukumar na uku. An naɗa shi a matsayin shugaban hukumar a ranar 3 ga watan Nuwamba shekarar 2011 bayan da shugaba Goodluck Jonathan ya tsige Farida Waziri. Majalisar Dattijai ta tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar na uku a ranar 15 ga watan Fabrairu na shekarar 2012. Malaman addini a jihar Kano na fargabar cewar halin da ake ciki ka iya haddasa barkewar rikici idan har ba a yi taka tsantsan ba wajen warware dambarwar da ake fuskanta kan sarautar jihar. A cikin wata sanarwa da ke ɗauke da amincewar wasu daga baki, wato daga cikin manyan malaman, sun yi kira ga shugaban kasa Bola Tinubu da ya tsoma baki cikin al'amarin don samun maslaha. Malaman sun bayyana cewa Kano jiha ce mai cike da zaman lafiya da lumana duk da irin zafin siyasa da ake samu. Sanarwar ta kara da cewa shugaban kasa a matsayinsa na jagora bai kamata ya bari gwagwarmayar neman kujerar mulki ta rikide zuwa tashin hankali ba. Daga nan sun yi kira ga shugaban ƙasar da ya bari al'ummar Kano su warware matsalar ba tare da an yi amfani da ƙarfi ko rasa rai ba. Jam'iyyar NNPP ta yi gargaɗi game da ayyukan dokar ta ɓaci a jihar Kano sakamakon rikicin da ake fuskanta kan masarautu a jihar. A cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya, mai magana da yawun jam'iyyar Ladipo Johnson ya zargi jam'iyyar APC mai mulki da yin amfani da jami'an tsaro wajen murɗe muradan al'ummar jihar. Sanarwar ta ci gaba da cewa masu rubuta kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 da aka yi wa gyaran fuska sun baiwa matakai daban-daban na gwamnatocin ƙasar nan ayyuka da ƙarfin ikon su da kuma ba da ikon gudanar da harkokin ƙananan hukumomi da masarautu ga gwamnatocin jihohi kaɗai. Saboda haka jam'iyyar ke mamaki da tambayar koyaushe ne ya zama nauyi a wuyan gwamnatin tarayya na kafa sarakunan gargajiya. Daga yanzu laifi ne ga iyalan da suka rasa 'yan uwansu shirya sutura ko yin addu'o'i da ƙarfe 10 na dare a jihar Benue. Har ila yau jihar ta haramta noma a filaye marasa katanga a gaban titi a cikin birane da noma a wurare mallakin gwamnati ko wuraren da aka keɓe tare da shirya wasu abubuwan da ba su dace ba. Gwamnan jihar Hyacinth Alia ya rattaba hannu kan dokar zartarwa don daidaita manufofin gwamnati da al'amuran da suka shafi zaman lafiya. Shin ko kun san cewa cutar tsinkewar jini na ɗaya daga cikin matsalolin lafiya da suka fi tsada wajen kulawa a duniya, inda adadin kuɗin allura da ya kal wato ka iya kaiwa inda adadin kuɗin allura ka iya kaiwa akalla naira miliyan 1? Matsalar tsinkewar jini dai ana samun ta daga ƙwayoyin halitta, yawanci ana gadon ta daga uwa zuwa ɗanta. A yayin da ƙwararrun likitoci ke ankarar da damuwa kan cutar ta matsalar jini da ke iya kaiwa ga kisa a jihar Kano. Wakilin Victor Christopher a rahoton na musamman na wannan mako ya zanta da wasu daga cikin masu fama da larurar, kuma sun ba da bayanai da dama da ba a sani ba yayin da suke ci gaba da fafutukar ganin sun tsira da rayuwarsu. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton.
Maryam Abdulrahman ta gaza ɓoye damuwar da take ciki lokacin da wakilin ya same ta a sashen kula da cututtukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Jaririnta ɗan watanni 6 ya kamu da cutar hemophilia, wani ciwo da ke sanya zubar da jini, sannan ba su da kuɗin jinya sama da naira miliyan 1.
Yana ta kuka, mun yi tunanin ciwon ciki ne, sai na cire mishi famfas haka cikin dare, sai na ga jini a famfas ɗin shi. Sai aka ce mana mu taho nan asibitin. Kafin mu zo ma jinin shi ya kusa karewa, sai da aka yi mishi ƙarin jini. Kan shi ya kumbura, sai aka tura mu brain scan, sai aka ce hemophilia ne. Sun ce akwai wani allura da za a yi mishi, alluran tana da tsada ne sosai.
Shi ma wani Muhammad Muhammad mai shekaru 11 da ke zaune a Zurot na buƙatar sauya masa ƙoƙon gwiwa da kuɗin ya kai har naira miliyan 4 zuwa naira miliyan 9 sakamakon wannan cutar. Ya samu wannan matsalar ne saboda yawan zubar jini a gaɓoɓin ƙafarsa wanda cutar ta haifar.
In ciwon ya tashi sai ne kwana da kwanaki ba na samun bacci saboda ciwon yana min ciwo sosai. Ina fama da ciwon kai, ciwon kan yana hana ni gani, sai ne kwana da kwanaki ba na gani. Sai ciwon kafa, ita ma tana hana ni tafiya, wacce take sa ni nake tafiya da crutches.
Masu ɗauke da wannan cuta na fuskantar matsaloli na yawan zubar da jini. Hanyar da ta dace wajen magance cutar mai saurin kisa ita ce ta hanyar yin allura domin maye gurbin sinadarin protein da aka rasa a jini, a cewar ƙwararrun likitoci. Sai dai iyayen Abdulrahman da na Muhammad ba za su iya ba. Wani ƙwararren likita a sashen kula da cututtukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Dalhatu Gwarzo, ya ce allurar hemophilia na kamawa daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 4 akan kowace allura. Wasu lokuta ma marasa lafiya na buƙatar alluran guda bakwai a kowanne mako, wanda farashinsu ya kai naira miliyan 10.
Wani lokacin ba tare da ma ya buge ko ya ji ciwo ba, sai ya dinga zubar da jini. Sinadaran da ba su da su a cikin jikinsu, bature ya yi su a cikin allura, amma sai dai suna da matuƙar tsada. Allura ƙwaya da ya tukan kai miliyan 1, kuma ba wai kawai guda ɗaya za a yi ba, lokacin sai allura ƙwaya biyu uku. Za a yaro kaciya, sai ga ana buƙatar allura da ta kai miliyan 3 zuwa miliyan 4.
Sakamakon tsadar allurar ta sa gidauniyar hemophilia ta duniya ta hannun gidauniyar hemophilia ta nan ƙasar ta fara ba da alluran kyauta a shekara ta 2010 domin rage wa iyaye nauyi. Sai an yi wa kowanne majinyaci rijista a matsayin memba na gidauniyar hemophilia kafin samun allurar kyauta a lokacin da yake fama da cutar. Dr. Gwarzo ya ce asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya samu allurar ta kyauta wanda kuɗinta ya haura naira biliyan 1. Amma ya nuna damuwarsa kan jinkirin da ake fuskanta wajen samun tallafin.
Ina san a Kano kaɗai mun karɓi allura ta kai biliyan 1 gaskiya. Wani lokacin ma kafin alluran ta zo inda mara lafiya yake, wani lokacin ta kan ɗau lokaci, wani lokacin ma kuma matsalolin daga gwamnati ne kafin a bamu clearance alluran ta shigo port, kafin ka samu clearance na NAFDAC, na custom, har kuma a zo a raba ragowar asibitocin da suke ƙasa.
Mahaifiyar Muhammad Muhammad, Zainab Hamza, da ba ta da kuɗin sayan allurar, ta bayyana cewa ɗanta ya ci gajiyar wannan allura ta kyauta.
World Federation su suke bamu maganin kyauta, da in kai zaka siya gaskiya ba za ka iya affording din siya ba. Alhamdulillah, gaskiya in dai da magani zaka gani komai yana zuwa da sauƙi.
Domin kare yaduwar cutar, shugaban sashen kula da cututtukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Ibrahim Musa, ya ce dole ne ma'aurata su guji auren mutane da ke da tarihin wannan cuta ta jini.
Akwai 'ya'ya da aka haifa a gidan masu hemophilia, in za ka aura to in ka damu ba ka son ka haifi ɗa mai hemophilia, sai ka ce bara kai gwajin wannan matar. Kaga test ne da yake da tsada, ba kamar ka ce za ka yi gwajin sickle cell ba da za ka ba da yan naira 1,000, 2,000 a yi maka.
Bayanai daga ƙungiyar masu fama da cutar ta duniya na nuna cewa akwai mutane 815,100 da suke fama da cutar a duniya. Kana daga cikin wannan ƙididdiga 347,026 ne kawai aka tabbatar suna ɗauke da ita, yayin da 276,900 ke fama da cutar hemophilia mai tsanani. A nan Najeriya, an kiyasta cewa kimanin mutane 20,000 ne ke ɗauke da cutar ta hemophilia. Duk da cewa ƙasar na da adadin masu ɗauke da cutar guda 1,000 ne kacal a hukumance, inda akasarin waɗanda ke ɗauke da cutar ke jihohin Legas, Kano da kuma jihar Kaduna. Masana dai na ganin cewa bibiyar tarihin lafiyar iyalin wadda kowace zaka aura na ɗaya daga cikin matakan kariya don gujewa kamuwa da cutar.
A An gaishe da Kamaluddin Muhammad ɗauke da fassarar rahoton da wakilin Victor Christopher ya haɗa mana. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Ƙarfe 12 da minti 11 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Masu zanga-zanga sun yi gama da 'yan sandan Isra'ila a birnin Tel Aviv a lokacin da ake gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati na neman adawa da mutanen da Hamas sai garkuwa da su a Gaza. Wani daga cikin masu zanga-zangar ya ce sun fito ne don nuna adawa da gwamnatin Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ya ce dukkan ma'anan mutanen wato suna dukkan su anan suna adawa da wannan mummunar gwamnati. Suna fatan za a ruguza ta domin su samu damar yin zaɓe su kuma wato ƙarfafa demokradiyya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Najeriya za ta samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 6,000 kafin ƙarshen wannan shekara kamar yadda gwamnatin tarayya ta bayyana. Samar da wutar lantarki a Najeriya a halin yanzu ya kai kusan megawatt 4,000 ko da 500 ga al'ummar kusan mutane miliyan 200. A ranar Juma'a adadin samar da wutar lantarki a ƙasar nan ya kasance 4,553 da ƙarfe 6 na safe. A jawabinsa yayin da yake gabatar da nasarorin da ma'aikatarsa ta samu tun bayan hawan shugaba Bola Tinubu akan karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya ce samar da wutar lantarki a ƙasar nan ya kai megawatt 5,000 a ranar 3 ga watan Mayu na shekarar 2024, karo na farko cikin shekaru 3. Adelabu ya sha alwashin cewa samar da wutar lantarki a Najeriya zai kai megawatt 6,000 kafin ƙarshen wannan shekarar a sakamakon ci gaba a fannin a shekarar da ta gabata.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ana sa ran dan wasan tsakiya na Belgium Kevin De Bruyne zai tsawaita kwantaraginsa da Manchester City duk da cewa mashawartan ɗan wasan mai shekaru 32 sun tattauna da ƙungiyoyi a Saudiya, a cewar kafar Miro. Paris Saint-Germain za ta yi tayin euro miliyan 100 kan ɗan wasan gaba na Georgia Khvicha mai shekara 23 idan har ya kasa cimma matsaya kan sabunta kwantaragin sa da Napoli, kamar yadda Gazzetta dello Sport ta bayyana.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau 26 ga watan Mayun shekarar 1991 wani jirgin kirar Boeing 767 ya faɗa cikin dajin da ke kusa da birnin Bangkok na ƙasar Thailand, inda ya yi ajalin mutane 223 da ke cikinsa. Haka kuma a irin wannan rana ta 26 ga watan Mayu na shekarar 1994 Michael Jackson ya auri Lisa Presley a jamhuriyar Dominican. A ƙarshe a rana mai kamar ta yau 26 ga watan Mayu na shekarar 2013 aka binne sarkin Yugoslavia Peter na biyu a Belgrade. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su, Kamaluddin Muhammad ya sada ni da ku, ne Khadija Nasir da na karanto nake cewa mu huta lafiya.